Welcome to Voice of Hausa Novels, your home for captivating Hausa stories. Join us as we bring your favorite characters to life. Don't forget to subscribe. Thank you.
Shira da Shibar kashi na 19.
Washe gari duk 'ya'yan sarki masu aure a cikin Agadas tuni sun zo, yayin da sauran kuma sai nan gaba. Wata ƙaramar walima sarki ya haɗa ta taya murna, zuwa maraice kuma aka gabatar da akwatunan auren Shira, inda sarki ya wakilta Kawu Laminu matsayin waliyinta. Shi kuwa Bashir abun ba zata ya zo masa, amma sosai ya yi murna, yayin da Badiya baƙin cikinta ya ninku fiye da farko. Sai wuraren magariba gidan ya tsagaita da baƙi. Shira na zaune falo tana shan haɗin da mami ta yi mata na wata gumba. Bashir ya zauna kusa da ita. Ta juyar da kai, ita a dole fushi take yi da shi. Ya yi dariya ya ce, "Amarya, ba kya laifi." Ta yunƙura za ta tashi, jigidar ƙugunta ta ba da sauti caras, gaban Bashir ya faɗi yana jin wani yar ya tsarga masa. Ƙamshin jikinta na turarenta suka ƙara jefa sa wani hali. Ɗakin mami ta shiga, shi ma ya tashi ya take mata baya. A tsaye ya tarar da ita ta ba ƙofa baya. Ƙugunta ya kalla wanda ke dam ya ciko, ga jigida ta yi masa ƙawanya. Jiki a mace ya ƙarasa ya rungume ta yana sauke wata ajiyar zuciya. Sunsunar wuyanta ya fara yana fitar da wani numfashi. Mami ta yi gyaran murya, da sauri ya juyo bayansa ba tare da ya saki Shira ba. "Mami," ya furta, kuma sai ya yi shiru yana zaro ido. Shira kuwa kan bed ta haye tana gimtse dariyarta. "Mijina, ya kake, me kake nema?" "Yunwa nake ji, shine na zo ki ban fura in akwai." Mami ta yi ‘yar dariya kawai kafin ta fice. Shira ya kalla da sauri ya haɗiye wasu yawo ganin gurbin cibiyarta, ya ƙarasa tare da yi mata rumfa da ƙirjinsa. Ido cikin ido suke kallon juna kafin ya yi ƙasa da kansa ya dire bakinsa cikin nata. Da sauri ta rumtsa ido jin yawunsa dalala a bakinta, tsabar jarabarsa har sun fara zuba. Bisan jikinta ya ida hayewa, sai wani tsotsar bakinta yake kamar zai mutu. Can ta ɗan ture sa ta tashi. Hankalin Bashir ya yi mugun tashi fiye da da yadda mutum bai iya yin tunani. Shira ta yi saurin shigewa toilet ta rufe kanta, kwance ya yana mayar da numfashi. Ya ɗauki lokaci kafin ya samu abin ya lafa, ruwan sanyi ya sha sosai kafin bacci ya ɗauke shi. Tun daga wannan ranar Shira ke gudun Bashir har ranar aurensu ta zo, wacce za a yi gagarumin biki biyu, na aure da kuma na naɗin sarauta. Bashir ya rasa kukan me zai yi, na samun Shira a matsayin mata ko kuwa na naɗa shi sarkin Agadas da aka yi ba tare da ya sa ran samun wannan babbar ni'imar ba. Sarki ya jimƙe hannuwan Bashir sosai yana madalla ga Ubangiji. "Na gode ma Allah, ko yau na mutu na cika burina," cewar sarki. Hawaye suka zubo kan fuskar Bashir ya ce, "Ka yi murabus a bisa kujerar mulkinka ba tare da ka shirya ba, sannan ka bani." Rungume sa sarki ya yi. Taya juna murna ake sosai, Badiya sai waya take tana shaida ma danginta ta zama matar sarki. Duk da tana cikin kishi, amma hakan bai hana ta murna ba. Inna da Mami sun zama tamkar wasu 'yan biyu, komai nasa a tare suke. Gefe guda sai ƙara gyara amarya ake, za a kai ta ɓangaren mijinta wanda aka ware gidan tangame mai ita da kishiyarta. Huɗubar sarki ita ta saka Badiya jin ita ma mutum ce sannan ba bare ba. Ta samu kyaututtuka da dama don har lefe aka haɗa mata, ga kuma sabbin mebul. Bashir adalin namiji ya tara matansa ya yi musu huɗuba tare da shimfiɗa musu sharuɗan zama gidansa. Yanzu har wani girman kai yake ji kasancewarsa sarki. Duk sashen dogarai ne tsaye suna gadi, yayin da kuyangi ke ta shawagi suna jiran umarnin uwar gidan nasu. Da taimakon jakadiya Shira ta shirya cikin kayan bacci, idonta sun kasa tsayar da zubar da hawaye sanin yau Bashir zai kawar da budurcinta. Alkyabba ta aza daga bisa kafin jakadiya ta yi mata iso zuwa turakar sarki Bashir. Yana zaune kan salon ya hakimce, tuni ya yi alwala, ga darduma nan a shimfiɗe. Jakadiya ta yi saurin fita, Shira kuwa ta yi tsaye tana zubar da hawaye. Sarki Bashir ya miƙe ya jawo ta. Zaman alkyabbar ya gyara mata yana mai janta kan dardumar.
Sai bayan sun idar da sallah ne ya yi mata magana, kuka ta fashe masa da shi, wanda banda bijirowar filin ɗinsa babu abin da ya ƙara masa. Alkyabbar ya fara cire mata kafin ya zumbule kayan baccinta. Bai ɓata bakinsa ba wajen tambayar ko ta ci abinci ba. Sanin tsarin sarautar sai amarya ta ƙoshi ake kawo ta turaka. Hasken ɗakin ya kashe, ya bar gulob ɗaya, ya bar gulob ɗaya, sai wani kaloli da yake badawa wanda ta haskensu ne yake samu ya ga fuskar Shira, wacce ta yi wani irin fari sol tamkar jaririya. Manyan ƙirjinta masu ɗauke da baƙaƙen nips ya fara kai macafka yana mai ambaton sunan Allah. Shira dai na sauraron sa, sam ba ta jin daɗin abin tsabar yadda take tsoraci. Bashir har mamakin kansa yake, wasu salon ma sam bai san da su ba sai yau ya yi wa Shira. Sosai ta biye masa a wurin mayar masa da martani, hakan ba ƙaramin ƙarawa lamarin nasa armashi ya yi ba. A daren nan duk wani haɗin da mami ta yi wa Shira sai da Bashir ya karɓe sa sare kafin ya sarara mata. Ya rungume ta ƙyam a jikinsa suna kallon juna. Shira kuwa sai jan majina take bisanin ta lumshe idonta. Bashir ya kai hannu ya shafa hawaye yana mai busa mata iskar bakinsa. Wani sanyi take ji tana mai gyara kwanciya, sai dai me. Cak ya ɗauke ta sai toilet, nan ɗin ma wani gumurzu aka yi, Shira na ta kuka har da ihu tana kiran sunan mami, amma bai kula ta ba har ya gasa ta da kyau, bisani ya bar ta cikin ruwan masu ɗanɗumi ya dawo ɗaki. Zanen gadon ya canza ya shimfiɗa sabo, sannan ya saka wancan ɗin da ya ɓaci cikin wani akwati da aka tanada tuntuni. Ya koma toilet ya naɗo Shira da tawul ya fito kan bed ya dire ta, sannan ya koma toilet ya yi wankan shi. Bayan ya fito ya zaɓo mata rigar bacci ya saka mata, shi kuwa kan sallaya ya haye yana jero salloli haɗa da rera karatu. Shiru Shira ta yi tana son komawa bacci amma tana jin tsoro, can ta buɗe baki da ƙyar ta fara istighfari. A ɓangaren Badiya kuwa kwanan zaune ta yi, sam ta kasa sukuni, tunaninta na can kan Bashir, sai faman duba agogo take tana lissafin ƙila yanzu sun fara. Sai kuma ta ja tsaki a fili ta furta, "Allah sa ba bajin bace, sai na ga ta zumuɗi. Jarababbe kawai mugu." Sai kawai ta fashe da kuka mai cin rai. Sai da Bashir ya raba dare yana karatu bisani ya tashi, jallabiyarsa ya cire ya saka ta bacci irin wacce ake ƙullewa ɗin nan. Hasken ɗakin ya kashe bisani ya haye bed. A hankali ya jawo Shira ya manna ta a ƙirjinsa. Ta wani lafe tare da sauke ajiyar zuciya, lips ɗinta ya kama a hankali ya fara samba. Numfashinta ne ya fara barazanar ɗaukewa. Da sauri ta buɗe ido. Cizo ta galla masa ya sake ta yana mai fitar da sautin wash. Duk da ƙarancin haske hakan bai hana shi ganin yadda take juya ido tana hararen shi ba. "Baby na," cewar Bashir yana mai jan hancinta. Ta girgiza kanta bisanin ta shige cikin ƙirjinsa a hankali ta furta, "Shibar, bacci nake ji, ki sallame ni kafin ki koma please." Ya furta yana mai ciro ta daga ƙirjinsa. Shira ta saka masa kuka ganin dai da gaske Bashir bai ƙaunar zaman lafiya. Duk yadda ta yi ta kuka bai saurara mata ba har sai da ya sama wa kansa nutsuwa. Tsabar yadda shi kansa ya gaji ko wanka bai samu ya yi musu ba, duk suka ɓingire sai bacci. Washe gari tun asubar fari jakadiya ta zo ta ɗauki akwatin da ke ɗauke da zanin gadon da ke ba da tabbacin amarya ta kawo mutuncinta. Ko da Bashir ya dawo daga masjid ya ga har an fita da shi. Ita kuwa Shira na kwance tana sharar bacci. Blanket ɗin ya yaye tare da ɗaukar ta ya kai toilet. Wani sabon kukan ta ɗora masa amma bai biye mata ba, ya yi mata wanka, a ƙarshe ya bar ta don ta yi tsarki. An ɗauki lokaci kafin ta fito tana ɗingishi, Bashir ya zuba mata na mujiya yana kallo. Ta turo baki gaba ta ce, "Ni bar kallo na mugu." Ya girgiza kai tare da tasowa ya zo dab da ita ya ce, "Baby, mijin naki kike zagi?" Ta bige masa hannu da ke ƙoƙarin taɓa ta ta ce, "Ni sallah zan yi." Bashir ya ja dogon numfashi bisanin ya je ya zaɓo mata doguwar riga da hijab ta saka tare da fara yin sallah. Gefe ya koma yana kallon ta har ta sallame. Ya ce, "Sallar asuba fa ce, me yasa baki bayyana karatu ba?" Shiru ta yi bata ba sa amsa ba, ya ci gaba da cewa, "Sallar asuba a fili ake karatunta, daga yau ki kiyaye, kin ji ko?"
To kawai ta ce. Bashir ya matsa kusa da ita ya fara bincikar karatunta, sai ya tarar da jan aiki a gabansa, domin kuwa Shira ba ta da wani ilimin addini. Bai yi ƙasa a gwiwa ba ya fara koyar da ita, a ƙarshe ta jingina da kafaɗarsa ta ɓingire bacci. Ya sungume ta ya ɗora kan bed, wanka ya shiga ya yi ya zo ya shirya cikin manyan kaya. Can ɓangaren tsohon sarki ya nufa, shi ya fara zuwa ya gaisar, sannan mami, a ƙarshe kuma ya nufi ɗakin su Inna. Kan kafet ya zube ya kawo gaisuwa, sai wani sunne kai yake kamar tsohon munafiki. Inna dai ta kawar da kai, mami ce take jansa da hira. Suna nan zaune mami ta shigo tana mai cewa, ya kamata ku shirya domin gabatar da walimar godiya ga amarya, ta kawo mana budurcinta. Zanen gadon na can har ya isa fada, mutanen gari kawai ake jira. Bashir jin kansa ya yi wani dungurungum kamar ƙasa ta tsage ya shiga ciki, da ƙyar ya silale ya bar gun. Inna ta girgiza kai tana jin wani sanyi a ranta. Bashir kuwa direct ɓangarensa ya wuce, ɗakin Badiya ya shiga, a zaune ya tarar da ita ta sha wanka ita da Bibi Adams. Tana ba su nono, gefe guda kuma masu yi mata hidima ke yi mata hira, duk suka miƙe tare da fita bayan sun kwashi gaisuwa gun Sarki Bashir. Ya ƙara yin sallama a karo na biyu, nan ma ta ƙi amsawa, kawai sai ya karɓe ɗansa tare da komawa can gefe ya zauna. Badiya ta ɗago kai ta dube shi, ta haɗiye yawun takaici ta ce, sai yanzu ka ga damar zuwa wurina? Na zata ai ba za ta barka ka zo ba. Bashir ya saki murmushi ya ce, uwar gida ran gida, da girman kujerarki, wa ya isa ya ja da ke, turmin tsakar gida shalugudan mahassada. Zo nan na ji wane ne ya taɓa minki. Zo mana, na yi missing naki. Duk yadda take jin baƙin ciki sai da ta ɗan ji sauƙi. Da ƙyar ta je ta zauna gab da kusa da shi tana ƙoƙarin yaƙar zuciyarta akan ta tsaya ta kula da mijinta. Bashir ya shafi gefen fuskarta yana karanto mata kalaman soyayya wanda shi kansa bai san a ina ya koye su ba. Da wannan Badiya ta saki ranta har suka fara soyewarsu. Tuna shi ɗin mai mata biyu ne ya sa ya ɗan dakata. Badiya ta ɗauki ɗanta tare da yin gaba. Sam Bashir bai yi ƙoƙarin hana ta ba, don kuwa zamanta a nan ba zai haifar musu da ɗa mai ido ba. Kuma ba zai so yanzu ya fara keta adalci ya baiwa wata kwanan wata ba. Da ƙyar ya yi tattaki zuwa ɓangaren shi, Shira ya tarar tana bacci. Ɗan ƙaramin tebul ɗin da ke tsakiyar kafet ya duba wanda aka ƙawata da kayan marmari. Tufa ya ɗauka ya ci, sannan ya ɗauki ayaba biyu, bisanin ya je kan bed cikin magagin bacci ya ciyar da ita ayabar har biyu. Bisanin ya maye gurbinta da bakinsa. Shira ta wartsake ras ta fara kiciniyar ƙwatar kanta, sai dai tuni Bashir ya yi mata kyakkyawar riƙo. Ƙarar algaita da kuma bushe-bushe da suka tsananta ya saka Bashir sarara mata. Shi ya fara yin wanka bisanin ita, cikin wata farar gizina ya shirya tsaf. Shira kuwa a jakadiya ce ta zo ta taya ta shiryawa. Duk yadda ta so ta bujire sai da aka zane fuskarta tsaf da kwalliya. Dama ba a yi mata kitso ba sai lalle, wannan ya saka shi ma gashin nata aka yi masa gyara na musamman, bisanin aka taya ta saka farar rigar amare. Yunwa take ji kamar za ta mutu, amma jakadiya ta tabbatar mata dole tare da ahali za su ci abinci. A haka ta yi mata rakiya zuwa ɗaya sashen. Da ƙyar take takawa, abu biyu ya haɗe mata, ga zafin da take ji ga kuma takalmi masu tsini da aka saka mata. A gaban tsohon sarki ta zube, ya dafa kanta yana sa mata albarka. Mami ce ta taso hannunta riƙe da wata moɗar silba mai shegen kyau. Ta kamo hannun Shira ta zaunar da ita kan kujera, sannan ta miƙa mata ta fara shan wata haɗaɗɗen madara mai kauri. Yunwar da take ji ya sa ta kusan shanye ta, sai ta miƙa wa Mami ragowar tana mai lumshe ido. Mami ta ce, to sai ki taso ki gaida sarkinku. Shira ta turo baki gaba, don Allah na gani ita ta gaji, wani irin bacci ma take ji. A'a, bar ta mana, jakadiya ki yi mata iso can inda mijin nasu yake, cewar Inna. Jakadiya ta ja hannun Shira wata doguwar hanya suka bi, sannan suka ɓulla ta wata ƙofa. Ba ta yi sallama ba ta shiga. Turustai ganin Bashir na ta faman rarrashin Badiya yana yi mata magiya kar ta yi kuka, in ta yi kwalliyar za ta kwaɓe. Duk suka ɗago kai suka kalle ta, jakadiya kuwa tuni ta yi tafiyarta.
Shira ta juya da nufin komawa cikin azama Bashir ya taso ya kamo hannunta tare da zaunar da ita kusa da Badiya. Kallonsu ya tsaya yi na tsawon minti 5 bisanin ya ce, haka kuka zaɓa? Haka kuke so ku tafiyar da tsarin rayuwar aurenku kowace tana fama da shegin kishi? Menene haka? Ku tausaya min mana, ku yi wa girman Allah ku zauna da junanku lafiya. Ku ɗauka tamkar ƙanwa da magajiya kuke. Ban son wannan shirman. In kuma kuka ƙi wallahi ranku zai mummunan ɓaci, sai na auro wata ku kuma sai ku zauna da kishinku. Duk shiru suka yi, Badiya duk jikinta ya yi sanyi a hankali ta furta, ka yi haƙuri ya Bashir. Ya ja dogon numfashi yana kallon Shira wacce sai faman turo baki gaba take. Ku miƙe mu tafi zuwa fada, yanzu za a fara shagalin walimar godiya. Bashir ya faɗa yana duba agogon hannunsa, da ƙyar duk suka tashi ya kama hannun kowace suka fita. Daidai ƙofar da za su zo sada mutum da ainihin fadar masarautar dogarai suka take masa baya suna kirari har suka ƙarasa ciki suka zauna. Ashe tuntuni tsohon sarki da ahalin gidan sun hallara. Kirari aka shiga jero mashira tare da baitocin yabo, bisani aka ɗauko akwatin nan aka fiddo zanen gadon. A gaban kowa aka dinga ɗaga zanin sai tafi ake. Shira kuwa ta wani sinne kai cike da kunya. Bashir ya saki wani murmushi haɗi da kamo hannunta. Cikin dubara yake murza shi haɗi da yi mata magana ƙasa-ƙasa. Ta ɗago da daradaran idanta ta zube su kansa. Wani abu ta ji zirr ya sa ta sunne kai saboda kallon da Bashir ɗin yake mata irin mai kashe jikin nan. Kyaututtuka na ban girma aka ta baiwa Shira, bisanin aka gabatar da abinci mai rai da lafiya. Bashir ya nemi Badiya ƙasa da bisa bai ganta ba don sosai ya shagala da kallon Shira. Tun lokacin da Bashir ya ɗauke Shira ƙungiyar Asoma ta girgiza matuƙa. Shugaba Malin da kansa ya zo shi da muradansa suka ɗauki Dadi tare da jefa shi cikin wani keji mai ɗauke da macizai da kuma kunamu. Cikin minti ɗaya cizon da suka yi ma Dadi ya fi 100. Ba ka jin komai sai kururuwar shi haɗi da jijjigar kejin, ko Allah ya sa ya kuɓuta, sai dai kash yaudarar kansa kawai yake. Launukan azaba ya ci gaba da girba yayin da duk wanda ya shigo ta dalilinsa ke mutuwa. Wannan lamari ba ƙaramin zafi ya yi wa shugaba Malin ba, sai da Dadi ya kwana cikin wannan izaya bisanin aka canza masa wuri. Inda ba ko ina ba ne sai ɓoyayyar duniya, don tuni ransa ya fita gangar jikinsa sun tsame rushinsa suna ɗana masa azaba. Da na sani, ko kaɗan Dadi bai samu sararin da zai basa yin wani tunani ba. Tamkar yadda kankana ke ruɓewa haka gangar jikinsa ta koma tana sakar da ruwa ko ta ina yayin da macizai suka mayar da naman jikinsa abinci. Ɓangaren Lawan kuwa ranar yana cikin nishaɗi sai tuƙi yake yana sauraron sauti kamar wanda aka tsikara, ya faka mota ya fito tare da zage-zage. Kafin wani lokaci tuni ya haukace hauka mai tsanani don da ƙyar aka kama sa aka rufe cikin ɗaki. Sai an yi masa allurar bacci. Nabila kuwa ta warke garas da ita, dama hauka ba kowa ya san tana yin sa ba. Ranar da tunaninta ya dawo a ranar ta tuno da yanayin da ta samu Lawan cikin siffar maciji. Sam ba ta yi nauyin baki wurin sanar da ‘yan uwansa abin da idonta suka gane mata ba, amma kamar ba su gasgata ta ba duba da bata jima da tasowa daga duniyar mahaukata ba. A wani yammacin Litinin ne Lawan ya fara tona ma kansa asiri yana faɗar shi ya kashe babansa. Haka haukan Nabila shi ne sila, nan ya dinga zayyano irin mugun ayyukan da ƙungiya ta saka shi ya aikata. Duk mai imani sai ya ji zuciyarsa ta buga, hankalinsa kuwa ya tashi, don har da jinin jinjiri Lawan ya yi wanka da shi a bakin teku. Dabbobin da ya jima'i da su kuwa ba su da iyaka, haka ma mahaukatan mata. Jin ta'addancin da ya yi ya saka ‘yan uwansa share shi suka bar kula da shi. Nabila ma tun tana zuwa duba sa har iyayenta suka hana ta don tuni an karɓa mata saki. A dole ta zauna gida har ta gama idda, sai kuma ta baiwa masu neman aurenta dama har ta samu daidai ita ta yi aurenta. Shi kuwa Lawan yana ta karɓar farashin tasiri don kuwa kashinsa ya mayar abinci. In kuwa ya yi fitsari shi zai shanye abinsa, kana shigowa gidan za ka dinga jin mugun wari don ɗakin da aka saka shi na baƙin ƙarfe ne.
Da gangan suka buɗe kwaɗon da aka datse ƙofar, cikin sa'a kuwa suka samu Lawan ya fice yana biyar gari. A ƙarshe dai cikin juji Allah ya ɗauki ransa ba tare da ya samu damar yin istighfari ba na mugayen ayyukan da ya yi, wa iyazu billah. A can Agadas, Sambadi ya kasa jurar yanayin da take ganin Bashir ɗinta ciki ƙiri-ƙiri yake nuna kulawa ta musamman ga Shira, ya wani riƙe hannunta kai ka ce za a ƙwace ta. Idanta har wani rufewa suke ta silale daga filin taron, ta kuwa ci sa'a duk hankulan kowa ya ɗauku. Tana zuwa fat ɗinta ta tarar da baiwarta tana kula da Adam, sai madara take basa. Ko ta kansu ba ta bi ba, ta shiga can ƙurya, kayanta ta rage, ta shiga toilet ta sakarwa kanta shuwa tare da fecewa da wani matsanancin kuka mai cin rai. Sama da minti 30 ta ɗauka cikin wannan hali, bisani ta fito kan bed ta zube tana jin kanta na mata ciwo. Da ƙyar ta lalubo sabuwar wayar da Bashir ya saya musu iri ɗaya ita da Shira. Lambar Iya Mai Wake ta kira, cikin kuka take shaida mata ta gaji, ita ba za ta iya zama gidan Bashir ba. Domin kuwa kishiyarta ‘yar uwarsa ce, a gidansu take zaune, ita ce kawai bare. Duk da Iya Mai Wake ta ji babu daɗi, amma ba ta nuna ma Badiyar ba. Nasiha ta yi mata tare da koya mata yadda za ta danne kishinta, ta kuma jaddada mata babu zancen ta gama aure, kawai ta mayar da hankali wurin shawo kan mijinta. Nasihar mahaifiyarta sosai ta yi tasiri a zuciyarta, har ma ta ji kaso 90 na baƙin cikinta ya ragu. Tana kashe kiran ta kira mai yi mata hidima ta kawo mata abinci mai rai da lafiya ta ci, sannan ta yi kwanciyarta kan gadonta na alfarma, wanda tsohon sarki ne ya saya mata shi. Ta ja ajiyar zuciya tana tunanin ta kowace siga fa Shira ta fi ni kyau, hasken fata, shagwaɓa da sauransu. To me zan yi wa Bashir ni kuwa da zan burge sa? Ta rumtsa ido da sauri, ɗaya ɓangaren zuciyarta ne ya bata shawarar, to ai ba daga nan take ba. Ki fi Shira haƙuri da ladabi. Ta wannan hanyar kawai za ki iya samun babban matsayi a zuciyar mijinki. Ai kuwa Badiya ta saki murmushin nasara tana jin wani sanyi a ranta. A can ɓangaren Bashir kuwa, yadda ya so ya tashi don duba Badiya, amma babu dama. Dole ya haƙura har aka gama taron. Bayan ya gama sauraron ƙorafin tsohon sarki akan ƙin sa rawani da bai yi ba, ya silale ya nufo fat ɗinta. Badiya na ganinsa ta nufo shi tare da yi masa sannu da zuwa, tana mai tambayar shi, ya gajiyar sarki na, dube ka duk kayi wani iri, ko duk mulkin ne ya sa ka rame? Sai kuma ta shafi cikinsa. Ta rausayar da kai ta ce, ka ci abinci ko na baka ne? Ta ƙarashe magana tana duban tsakiyar idonsa tana aika masa da kallon so mai cike da ƙauna. Bashir ya ja ajiyar zuciya ya ce, shi ne kika tsere ko? Ta saki murmushi a shagwaɓe ta ce, na gaji ne my sultan, kuma fa ina zuwa sai bacci. Kin kyauta, to sai ki fita zuwa babban falo tunda duk ahalin suna can. To babu damuwa, yanzu zan sake shiryawa sai in ji. To ina jiran ki, cewar Bashir yana mai fita. Tun kafin ya ƙaraso yake tsinkayar Shira ta wani tattare doguwar rigar ta sama har ana iya ganin fararen ƙwabrinta da suka sha jallalle. Ya so ya zauna kusa da ita, sai kuma ya basar ganin su Inna da Mami. Kusan Mami ya zauna ya fara tsokanarta yana yi mata wasar kaka da jika. A haka hira ta yi armashi, duk kowa ya tsoma bakinsa banda Shira da ke ta kumbure-kumbure ba tare da kowa ya san abin da aka yi mata ba. Tashi ta yi ta nufi ɗakin Mami. Daidai nan kuma Badiya ta iso cikin shiga ta alfarma ta kayan atamfa, a sama kuma ta ɗora alkyabba. Gaisuwa ta kwasa bisani ta zauna. Mami ce ta fara kula ta don ta lura kamar har yanzu Badiya na ware kanta cikinsu. Muryar Shira duk ta doki dodon kunnuwansu tana furta, Shibar, Shibar. A shagwaɓe take kiran sunan haɗi da wani kuka mai shiga kwanya don kamar ana busa sarewa ne. Da mugun sauri Bashir ya miƙe har yana tuntuɓe, san ya manta shi ɗin fa sarki ne. Haka yana tare da manyansa. Badiya ta bi bayansa da kallo tana danna zuciyarta. Da ƙyar ta aro jarumta ta yaɓa wa fuskarta murmushin dole. Bashir na shiga ya tarar da Shira a tsaye tana kiciniyar cire ɗan kunnenta ya laƙe da rigarta ta soma cirewa. Ya ja wani numfashi bisanin ya ƙarasa cike da dubara ya cire mata. Ta turo baki tana kallonsa da shegun idonta. Bisanin ta juya masa baya, wani akwati ta buɗe ta ciro sahari na turkuɗi da ‘yar ƙaramar riga da kuma dogon wando.
Bashir na tsaye ta shirya tsab don mami da kanta ta koya mata yadda ake naɗa sahari. "Masha Allah, baby na, kin yi kyau," ya furta tare da ƙara kafe ta da ido. Shira ta saki murmushi haɗi da maƙala hannunta a wurin hammatarsa ta ce, "Na gode sosai, my hubby." Sai kuma ta ja shi suka fito, ido huɗu suka haɗa da Badiya. Shira ta sakar mata wani murmushi mai cike da ma'anoni da yawa. Badiya ta furta, "Wo mai ƙanwa, kin yi kyau sosai cikin turkuɗi, kin fito sak buzuwa, kin sha kyau abinki." Cike da mamaki Shira ta dube ta, ita da ta so Badiya ta ji haushi sai kuma ta ga akasin haka. Duk yadda Shira ta tsiro abubuwan baƙanta rai haka Badiya ta shanye su ta mayar da su tamkar na farin ciki. Tun tana yi har ta gaji ta bari, sai dai sam ta kasa sakin jiki da Badiyar. A satin amarcinsu sosai Bashir ya yi bajintar koyar da Shira abubuwa da yawa na zamantakewar aure. A ranar da zai koma ɓangaren Badiya ta tsiran masa da kuka wiwi ala dole, ita tsoro take ji ba za ta iya bacci ita ɗaya ba. Bashir ko shi ba soko ba ne da zai biye mata. Yana son kamanta adalci a tsakaninsu duk da cewar ya fi son Shira a zuciya, amma bai taɓa nuna bambanci a zahiri ba. Cikin wata 3 kacal Shira ta fara zazzaɓi na laulayi, kullum kwanciya haka, duk abin da za ta ci sai ta amayar. Wannan ya saka ta koma sashen mami ta dinga kula da ita. Bashir da Badiya kuwa suka ɗinke suna zuba love. Dan yanzu sosai take juriya tana ɗan biye ma Bashir. Shi ma bai matsa mata lamba ba don ya san ba za ta iya ɗauke jarabarsa ba duka. Saɓanin Shira da bata taɓa gajiya da shi ba. Kwance yake bayan ya dawo daga sallar magariba. Ƙananan kaya saka don ya gaji da fama da kayan sarauta. Ido ya lumshe yana jin kewar Shirar shi. Da sauri ya miƙe tsaye, wayarsa riƙe da hannunsa, ya nufi can ɗaya ɓangaren. Ya kuwa yi sa'a falon babu kowa a ciki, hakan ya sa shi wucewa kai tsaye ɗakin mami. A zaune ya tarar da Shira tana cin cikui da shayi. Ta ɗago manyan idonta da suka faɗa saboda rashin lafiya ta dube sa. Bashir ya je kusa da ita ya zauna kamar wata bebi, haka ya jawo ta ya ɗora ta kan cinyarsa. Lallausar sumar kanta irin ta buzayen asali ya fara shafawa, bisani ya buɗe baki da ƙyar ya ce, "Ina mami?" Bata kai ga basa amsa ba mami ɗin ta fito daga toilet. "Mai gidana, yau kuma nan ka zo?" Ta faɗa cikin muryar tsofi. Bashir ya ce, "Ai kullum ina zuwa dubiya. Jikin nata ma ya yi sauƙi, za mu iya komawa can." "A'a, ai ita da komawa can sai ta haifi yaron cikinta." "Haba mami, ki ce kashe ni kike sanyi. Ni dai yanzu zan tafi da matata." Ya faɗa da gasken gaske. Mami ta yi dariya kafin ta zauna ta fuskance su. Shira munafuka sai wani ƙara lafiya take a jikin Bashir, alamu sun nuna ta yi kewar mijinta. Ƙaramin ciki ne da ita kuma kaji yadda dakto ya ce ko? Ka ɗaga mata ƙafa don Allah har cikin ya yi ƙwari. Mami ta faɗa. Bashir ya turo baki gaba kamar wani ƙaramin yaro, bisanin ya ce, "Cikin fa ya shiga wata na 4. To ƙwarin me zai yi kuma?" Suna tsaka da hirar sai ga Inna ta shigo, ya gaishe ta ba ta amsa ba sai kallonsa take tana karantarsa. Mami ce ta katse mata tunani ta ce, "Ya zo tafiya da matar shi ne, babu inda za ka je." Inna ta faɗa kamar wacce aka yi wa dole. Bashir ya ɗago da mugun sauri ya kalle ta, ta jefa masa wata harara tana mai kuma jaddada maganarta. Ba za ta koma ba sai nan da wata 2. Wai me ya kawo ka nan cikin daren nan? Inna, duka fa yanzu ne fa aka yi magariba, cewar Bashir kamar zai yi kuka. To tashi ka koma fat ɗinka dai. Shirar fa ya tambaya, wai yaushe muka fara yin haka da kai ne ko? Ko dan kaga sarauta ta ratsa ka ne shine za ka nemi jayayya da ni? Allah baki haƙuri inna, Bashir ya faɗa tare da ƙoƙarin janye Shira da ke jikinsa wacce tuni bacci ya ɗauke ta. Kan kafet ya shimfiɗe ta, bisanin ya fita ya bar ɗakin. Inna ta bi shi da harara. Bashir kuwa ɗakinsa ya koma, kiran sallar isha'i ne ya fito da shi zuwa masjid da ke nan cikin masarauta, yana gamawa kuwa ya koma. Badiya ta shigo ta same shi cikin halin fushi, yau dai kan bata kawo kallo ba don ko magana ciki-ciki yake mayar mata. Ta taɓa baki bisanin ta fice don ta lura yau sarautar ta motsa. Bashir ya bi bayanta da kallo, san bai da muradin kwanciya da ita a yau, ya fi son kasancewa da Shira.
Ya ja wani dogon numfashi, bisani ya ɗauki waya ya kira malamin da yake yi wa Maryam aiki, ya tabbatar masa cikin ikon Allah ta ji sauƙi sosai, abin da ba a rasa ba. Sosai ya yi godiya bayan an tabbatar masa da tuni an damƙa ta ga iyayenta. A fili ya furta, yanzu ai sai su kula da ita. Sannan su fahimci turo yaro karatu ba tare da bincikar halin da yake ciki ba, kuma suwaye ƙawayensa. Allah ya ƙara baki lafiya dai. Shira wacce shigowarta kenan ta ce, wace ce? Da mugun sauro ya juyo cike da murna ya ce, baby na, ya aka yi mami ta bari kika taho? Har kin tashi daga baccin? Shira ta turo baki tana mai cewa, ni dai ba wannan ba, ka ban amsa, wace ce? Bashir ya jawo ta jikinsa, bai wani jinkiri ba ya fara aika mata da sumba. Numfashinsu tamkar zai fita jikinsu, da ƙyar Shira ta cire nata tana mai cewa, ƙofa a buɗe take Shibar, ka je ka rufe. Kamar wani soko jikinsa har rawa yake, ya je ya sa wa ƙofar ki. Kai ka ce ba sarki ba, duk ya zubar da ajinsa. Cike da bege suka raya wannan daren, cikin nishaɗi suke musayar kalamai da wasu abubuwan da ba za a iya fassara su ba. Rabon ayi ya maido Badiya ɗakin, sai dai ko handil bata kama ba take jin ihun Bashir yana gaya ma Shira babu macen da ta fita, ita ɗin makura ce, in babu ita babu shi. Ita ɗaya ce kawai za ta ɗauki nauyinsa. Tsabar baƙin ciki da mugun kishi da ya rufe ma Badiya ido ya saka ta zube nan tana fitar da numfashi. Wani irin mujirya take jin ƙafafunta na ɗauka kafin wani lokaci kamar ba sa jikinta. Idanta kuwa har wani yaji suke mata, tana gani dishi-dishi. Ba don ba za ta iya tashi ba da tabbas ta ruga da gudu, domin tana jin yadda suke ɗaukar hutu bisanin suka ƙara komawa ruwa. Wannan kawai ya tabbatar mata da Shira ta yi mata zarra, tunda har ta iya ɗaukar rigimar mijinsu. Sam Badiya ba ta san iya lokacin da ta ɗauka a yashe cikin falon Bashir ba. Sai da ta ji saukar ruwa kan jikinta, ido cikin ido suke kallon juna da Bashir, wanda sallar asuba ce ta fiddosa, ya tarar da Badiyar cikin wannan hali. Alhamdulillah, ya furta yana ƙoƙarin kai hannu gare ta, amma Badiya ta dakatar da shi, kar ka taɓa ni mugu, sai kuma ta fashe da matsanancin kuka. Sam Bashir bai san hawa ba ballanta na sauka, duk da ya ji zafin yadda ta yakice shi, amma ya danne yana tambayar ta lafiya. Kin ba sa amsa ta yi, da ƙyar ta tashi ta fita don kar ma a ƙara mata wani baƙin ciki. Tana zuwa fat ɗinta ta shiga ta yi wanka ta yi sallah. Ta yi ta roƙon Allah ya sassauta mata lamarin nan na kishi don ita kanta ba ta son shi. Bashir kuwa masjid ya wuce, bayan ya dawo ya tada Shira ta yi wanka ta yi sallah. Abinci ya bata a baki sannan ya koyar da ita karatun addini, bisani kuma ya fita zuwa fat ɗin Badiya. Da sallama ya shiga ta amsa, da ƙyar ya zauna tare da tambayar ta laifin da ya yi mata. Ita kuwa da yake so kuwa ce ta labarta masa, sosai ya ji kunya, duk da ita ma matarsa ce, amma ai sirrin shimfiɗarsa da wata ne ta ji. Rarrashi ya yi ta faman yi tare da yi mata alkawarin zai bari ta je Maraɗi ganin gida. Wannan ya sassauta mata abin da take ji ya yi mata tsaye. Tun da Shira ta dawo faɗinta har wata ƙiba ta ƙara, hasken fatarta ya ƙaru. Cikin ta kuwa na ta ƙara girma abinsa. Badiya an je Maraɗi sai da ta yi wata guda cir ita da Adam, bisanin ta dawo cikin shirinta na gyaran kanta. Babu laifi Bashir ya ji sauyi, ita ma har an yi mata surutai da alƙawarurruka. Ganin haka ya sa Badiya ta ƙulla alaƙa da kayan gyaran aure. Cikin ikon Allah kuma ta dace. Sosai Bashir ke kamanta adalci a tsakaninsu, a yanzu ya shimfiɗa sabuwar doka kan a tare za su shiga cin abinci. Sannan a hankali Badiya da Shira suka fara fahimtar junansu, har hira suke. Wani sa'in har da gulmar Bashir yadda yake shegen naci. Haka za su yi ta hira suna yin raha. Bibi Adams kam ya koma ɗan mai reno kusan kullum, kuma yana ɓangaren su mami. A wani daren Juma'a naƙuda ta kama Shira, kuka wiwi ta ɗora musu tana koke-koke, har rantsuwa take ita ba za ta sake ɗaukar ciki ba. Amma cikin ikon Allah tana haife kyakkyawar yarinyarta mai kama da ita, duk sai ta mance tare da jin kunyar abin da ta yi. Sosai ahalin suka yi murna da samun baby girl.
Sai neman sunan da za a saka mata ake. Shira kam ta rantse ta maya ba ta son sunan tsofi sai na 'yan gayu, amma haka Inna ta ce a yi wa Mami takwara tunda an yi Adams, kawai a saka ma bebin Hawas. Sosai Shira ta yi kuka, a dole aka yi ma yarinyar inkiya da Amra. Ranar suna kam kusan garin Agadas ne suka hallara, su Iya Mai Wake da ahalin Kawu Laminu duk sun zo. Sosai Shira ta yi mamakin ganin Maryam ta zo biki. Duk da a can farko ta yi fushi da ita, haka ta sauka suka runguma juna tare da tambayar yaushe rabo. Sai bayan taro ya watse ne Bashir ya shigo, bayan sun gaisa ya yi ma Maryam nasiha mai ratsa jiki, inda ya ba ta shawarar ya kamata ta yi aure. Yadda take kallonsa ya saka kishin Shira ya motsa. Ba kunya ta ce, "Maryam, ba fa zan bari ki auri mijina ba, dan na san kin daɗe da ciwon sonsa, to gaskiya ki haƙura." Shi Bashir kunya ma ya ji, ita kuwa Maryam kai ta girgiza ta ce, "Shira, ta ya zan auri mijinki mu zauna wuri guda? Sai dai in ba ki raye, to ni da shi rana ɗaya za mu mutu." Duk suka shiga yi mata dariya tare da tsokanarta. Satin Maryam ɗaya bisanin ta koma, Shira kuwa an kasa an tsare, kusan kullum sai ta yi ma Bashir ƙorafin ba ta son kishiya, gefe guda kuma suna zumunci ita da ƙawarta. Yau Shira ta yi 40, duk ahali an taru bayan an yi wainar sadaka tare da 'yar ƙaramar walima. Sarki Bashir an buga wani uban rawani, ba ka ganin komai sai idansa, wanda yake kalle duk wani motsin Badiya da Shira. Hotuna aka fara yi don kafa tarihi. Bashir na tsakiyar matansa, su kuma suna rungume da ɗiyansu. Inna da Mami suna zaune kusan juna, yayin da Momi da tsohon mijinta su ma suna zaune kusan juna. Duk kowanne ka duba murmushi ne ɗauke da fuskarsa na tsantsar farin ciki. A haka aka yi musu hotuna, bisani aka rufe taron da addu'a. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, mu ma za mu rufe da addu'a. Nan muka kawo ƙarshen wannan ƙayataccen littafin naku wanda Mrs. Sadauki ta wallafa. Awwal Asa na karanta muku da wannan na ce mu haɗu a shirye-shiryenmu na gaba.